An gudanar da taron jinjina da godiya ga jami'o'in tsaro da jagororin al'umma da suka hada da malaman addini da matasa da ke faɗi tashi wajen ganin samun zaman lafiya a arewa da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Taron wanda aka yi ƙarƙashin ƙungiyar Network for Good Governance and Transparency, sannan aka kira shi da suna Ranar Taya Murna ga masu wanzar da zaman lafiya na shekarar 2025, kuma aka yi wa take da "Zama lafiya ya fara daga kaina." An yi shi ne a wannan Alhamis ɗin a ɗakin taro na Bello Ƙofar Bai da ke sakatariyar jihar Katsina. A yayin taron an yi bayanai dangane da hanyoyi da ya kamata jama'a su bi wajen ganin sun bayar da gudunmuwarsu ga jami'an tsaro domin magance matsalar baki ɗaya a tsakanin al'umma, kamar dai yadda daga cikin manyan baki Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya gabatar da takaitaccen jawabi mai taken "Zaman lafiya jari."
Komi in kana da zaman lafiya, to kana da jari da za ka iya neman komai. Kullum in aka faɗi zaman lafiya, ba wanda muke tunowa sai hukuma. To tuno hukuma ba laifi ba ne, amma kowane mutum ɗaya, namiji ko mace, yana da wata gudunmuwa da zai ba da don wanzar da zaman lafiya. Domin matsalolin tsaron ba wai daga dabbobi suke ba, daga mutane ne. In ka ji mutum ya ce yana tsoro yau, ba kura yake tsoro ko zaki ko wani abu ba, ba abin da yake tsoro sai mutum ɗan uwan shi. Mutum dai wannan yanzu da muka haɗu muke gaisawa, muke zumunci, muke jin daɗi, to su ne tunaninsu ya lalace, ya zama muna jin tsoronsu. Yau inda matsala ce ta dabbobi, irin kuɗin da ƙasar Najeriya take cusawa a hanyar tsaro, da tuni an magance matsalai.
Su ma daga cikin sauran manyan jami'an tsaro da suka halarci taron, da suka hada da wakilin shugaban sojin ƙasa na Najeriya daga rundunar soji ta 17 da ke Katsina, Birgediya Janar MO Ulamfiyora, da shugabannin ƙungiyoyin addini da na matasa, sun nuna alfanun kaucewa fadawa duk wani abu da zai zama barazana ga zaman lafiyar al'umma.
So please, let's try in our own individual ways to keep this peace going. And in our own little ways, let's always support those that are the front there to see that peace reign in our country.
Da abu da muka gani wanda yake na matsalar tsaro, mu garzaya mu gaya ma jami'an tsaro.
Of peace, let us ensure that we consistently promote peace.
Sheikh Yahaya Masussuka na cikin jerin manyan mutanen da aka karrama da lambobin yabo a matsayin ambasadan zaman lafiya da manufar ƙara masu karshashin abin da suke na faɗakarwa kan zaman lafiya. Kuma jim kaɗan bayan bashi lambar yabon, mun ji daga gare shi.
To, na farko, alhamdulillahi, wannan wato kamar ƙara ma sauran al'umma ƙwarin gwiwa ne, don an ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, cewa duk wanda ya dage to sai an ga sakamakon wannan dagewai. Saboda haka kenan duk in tafiya ta kai kilomita 1000, kamar yadda nake cewa, in aka ce ta yi yawa ba za a fara ta ba, to ba ta karewa. Amma idan aka ce to a fara, to ana nan sai an wayi gari ta kare. Duk nan yanzu cikinmu akwai ɗan shekara 40, akwai ɗan 50, akwai wanda ya taɓa ɗiba kwana 2 tare ya yi su, da ɗaya ɗaya ya yi su. Don haka kenan duk yadda ake so a samu nasara, a fara abu a hankali, bi iznillahi ta'ala za a samu nasara.
Haka zalika, bayan mika lambar yabo ga hukumomin tsaro, an kuma mika wasu lambobin yabon ga wasu shugabannin kafafen sadarwa na zamani da ma sauran shugabannin kungiyoyi masu zaman kansu. Tun da farko, Ambasada Kamal S. Koli da Abdulaziz Gangara da suka jagoranci gudanar da taron sun yi bayanin maraba da kuma nuna jin daɗinsu ga mahalarta taron. Daga cikin manyan bakin da suka halarci taron akwai alkalin alkalai na jihar Katsina Dr. Muhammad Kabir Abubakar da wakilin kwamishinan 'yan sanda da na DSS da kuma rundunar tsaron farin kaya ta Civil Defense. Ismail Abba, Jakadiya Reporters.